Jama'a, assalamu alaikum. A yau za mu ci gaba da kawo muku littafin nan naku mai suna Takobin Ajali na Abdulaziz Sani Madakin Gini. Allah ka yi dubin dubin salati ga shugaba jagaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku inga bibiyar mu akan wannan manhajar tamu ta WhatsApp wadda muke turawa. Jama'a, littattafan yaƙi na Abdulaziz Sani Madakin Gini. Ga duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu ta wannan lambar wayar tamu 081 42 23 40 33. Iya WhatsApp kaɗai ake yi mana magana. Mun gode, yanzu za mu shiga cikin wannan littafin naku mai suna Takobin Ajali.
Saboda biyan wannan buƙata ta mahaifina. Sa'ad da Wurshiba ta ji wannan tambaya, sai ta yi murmushi gami da ajiyar zuciya, sannan ta dube shi ido da ido ta ce, "Ba don komai na sallama lokacina da rayuwata ba akan wannan al'amari face saboda tsananin ƙauna da begen da zuciyata take yi saboda kai. Da sannu zuciyata sai ta zama cewa kai ma ka kamu da ƙaunata, kuma ba tare da ƙarfin sihiri ba." Ko da jin wannan batu, sai Urwatu ya tuntsire da dariya, sannan ya ce, "Ya ke wannan ma'abociya kyawu, ki yi sani cewa soyayyar farko ita ce soyayyar da take da ƙarfin da babu abin da zai iya ruguza ta. Ina tabbatar miki da cewa Nabila ce macen da na fara so a rayuwata, don haka babu wata mace da ta isa ta karɓe mata matsayinta, komai kyanta da matsayinta a duniya." Wurshiba ta yi murmushi wanda ya ƙara bayyanar da kyawawan haƙoranta masu haske da fari ta ce, "Ban ce da kai matsayina sai ya fi na Nabila ba a cikin zuciyarka, amma idan ba mu yi kunnen doki ba, ba za ta fi ni ba, domin sai na yi maka abin da ba ta taɓa yi maka ba, kuma har ta mutu ba za ta taɓa yi maka ba." Urwatu ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Ai ni duk wannan zancen naki jinsa nake tamkar tatsuniya." Wurshiba ta sake yin murmushi ta ce, "Ai lokaci shi ne zai gane mana hanya, mu je zuwa, za mu ga yadda al'amarin zai kasance." Ko da gama faɗin haka, sai Wurshiba ta ɗaga ƙafarta ta dama ta taka gaba, ta ci gaba da tafiya a hankali. Duk inda za ta taka da sawun duk inda za ta taka Duk inda za ta taka da sawunta, sai ta yi nazarin wajen domin ta tabbatar da cewa ba komai. Shi kuwa Urwatu yana tsaye a inda yake, ko taku ɗaya bai ƙara ba saboda firgici. Ko da ya ga Wurshiba ta fara yin nisa daga inda yake, sai shi ma ya fara bin sawun nata yana takawa. Faruwar hakan ke da wuya, sai ya jiyo wani azababben gudu a bayansa, saboda nauyin abin da ke gudun, ƙasa ma har raurawa take yi kamar za ta dare. Sannu a hankali ya ji abin na ƙara kusanto shi, kuma yana jin gurnanin abin tamkar na riƙaƙƙen gwaggon biri. Har wani irin huci ne da ke dukan bayansa, tamkar tsakaninsa da abin bai wuce taku 3 ba. Nan fa Urwatu ya yi ta maza ya daure bai waiga ba saboda tunowa da dokar da Wurshiba ta kafa masa, amma sai ya fara gudu yana dira a kan sawayen Wurshiba, yana daka tsalle gaba tamkar ɗan biri a kan bishiya. Maimakon ya ji ya yi nisa da wannan mugun abin da ke biye da shi, sai ya ji kamar ma abin ƙara kusanto shi yake fiye da farko. Kawai sai jin gurnani ya yi a daidai kunnensa, tamkar ana busa masa algaita a cikin ƙofar kunnensa. A ɗimauce Urwatu ya faɗi ƙasa ya yi rubda ciki.
Faɗuwarsa ke da wuya sai ya daina jin sautin komai a bayansa, tamkar ɗaukewar ruwan sama. Ya yunƙura daga kwancen zai juya, sai ya fasa juyawar, ya miƙe tsaye ya ci gaba da tafiya. Faruwar hakan ke da wuya sai ya ji wannan abun ya ci gaba da binsa, wannan karon ma har harshen abin yake laso masa a gadon baya. Da zarar an laso bayan nashi, sai ya ji kamar an gasa shi harshen a ƙarfe ake ɗoɗana masa. In ba don juriya da jarumta ba irin ta Urwatu, da tuni ya ƙwalla ihu. A wannan lokacin ya lura cewa ita ma Wurshiba ta falfala da matsanancin gudu wanda bai san dalilin hakan ba. Ko da ganin hakan, sai shi ma ya ƙara zage dantse wajen gudun, amma duk da haka daɗa tsere suke da abin nan, kuma ƙara ci gaba yake da lasan bayansa. Shi kansa Urwatu ya yi mamakin yadda yake falfala wannan baƙin gudun ba tare da ya yi kuskuren ɗora sawayensa inda Wurshiba take ɗora nata ba. Haka dai ya ci gaba da falfala gudun har ya riski Haka dai ya ci gaba da falfala gudun har ya riski Wurshiba. Ai kuwa suna haɗa kafaɗa sai ya ga ashe wani wagegen rami ne a gabansu mai matsanancin faɗi da zurfi mara misaltuwa, wanda idan mutum ya faɗa cikinsa, kafin ya isa ƙasa ma sai ya yi tafiya aƙalla sa'a guda. Ko da Urwatu ya yi arba da wannan rami kuma ya ga saura bai fi taku 10 kacal ba su faɗa cikinsa, sai ya yi tirjiya da nufin ya dakata. Cikin tsananin zafin nama Wurshiba ta cafo rigarsa ta baya ta fincike shi sama, amma duk da haka sai da ya ji an kwakushi fatar bayansa tamkar an sa reza an zabtaro ta. Nan take jini ya feshe bayansa, bai san sa'ad da ya kwarara uban ihu ba saboda tsananin zafi da zugin da ya ji. A daidai wannan lokaci ne ya ga sun silalo ƙasa zuwa cikin wannan rami mai mugun zurfi. Ba zato ba tsammani sai ya ga Wurshiba wadda ke riƙe da shi a hannu ɗaya ta goya shi a bayanta, kuma ta wurƙila jikinta, fuskarta da gangar jikinta sun juyo baya. A sannan suka yi arba da abin da ke biye da su, shi ma ya silalo zuwa cikin ramin. Saboda tsananin firgita da Urwatu ya yi bisa ganin wannan abu, sai da jikinsa gaba ɗaya ya kama raurawa. Ba wani abu ya gani ba face wani ƙaton kare mai girma, mai girman ban mamaki, ya wangame baki yana ƙoƙarin haɗiye su. Yana ƙoƙarin haɗiye su su biyun. Cikin zafin nama Wurshiba ta zare takobi ta riƙe ta kai mai sara. Cikin zafin nama Wurshiba ta riƙe takobi ta kai mai sara. Ƙarfin saran nata ne ya ringa kawar da bakinsa ga rashin samun nasarar haɗiye su. Abin da ya fi ɗaga wa Wurshiba hankali shine ko kaɗan takobi ba ta tasiri a kan karen. Maimakon idan ta sari karen jikinsa ya dare, sai takobin ta ringa dakushewa. Duk wannan abin da ke faruwa, har a sannan faɗowa suke zuwa ƙasan wannan rami mai tsananin zurfi bisa ba su isa can ƙasan ba. Yayin da Wurshiba ta tabbatar da cewa idan har ta kuskura suka isa can ƙasan dutsen, karen na biye da su, sai ta gaji har karen ya samu nasarar cinye su. Sai ta yi katantanwa sau uku a saman, ya zamana cewa ta dawo saman shi kuma karen ya dawo ƙasansu. Sannan ta sa ƙafa ta zabga wa karen uban naushi a ciki. Ƙarfin naushin ne ya sa ita da Urwatu suka taso sama tamkar Fuka-fukai ne a jikinsu. Shi kuwa karen ya sake yin ƙasa lu, ya baje a can ƙasa ramin, ya dagwargwaje tamkar a turmi aka daka shi. Tunda Urwatu ya zo duniya bai taɓa ganin bajinta irin wannan ba. Bai taɓa ganin bajinta irin wadda Wurshiba ta yi ba a rayuwarsa. A daidai wannan lokacin ne Urwatu ya fara ganin dishi-dishi a idanunsa suka kama rufewa da buɗewa sakamakon jinin da ke zuba a gadon bayansa. A haka dai suka ci gaba da yin sama kamar jansu ake da igiya har suka dawo kan saman ramin. Wurshiba ta dira da ƙafafunta bisa ƙasa. Wurshiba ta dira da ƙafafunta a doron ƙasa. Ko da ta ji Urwatu ya yi langwaɓe a bayanta kamar ba shi da rai, sai ta yi sauri ta sauke shi daga bayanta. Tana ganin wannan raunin da ke bayansa, sai hankalinta ya dugunzuma ainun, domin ta san cewa dole ne ta yi jinyar Urwatu tsawon ɗan wani lokaci, wanda idan suka ɓata lokaci mai yawa ba za su samu nasarar samun abin da suke muradi ba. Cikin sauri Wurshiba ta sake ɗaukar Urwatu ta saɓa shi a kafaɗarta, ta ruga da shi zuwa cikin daji. Ba ta tsaya a ko'ina ba sai da ta je wani waje mai tarin ciyayi da bishiyoyi, sannan ta kwantar da shi rubda ciki, ta sa hannunta ta yaye rigarsa guda ɗaya. A sannan ne ta ga ashe karta uku ce a bayansa wadda wannan ƙaton karen ya yi masa da faratansa, kai ka ce takobi aka sa aka sassare shi a wajen, ya daddare ya yi rauni. Cikin ɗimaucewa ta sa hannunta ta buɗe jakar guzurinta, ta fiddo da zare na musamman gami da allura, ta ɗinke raunukan, sannan ne jini ya daina zuba a bayansa. Har izuwa wannan lokaci Urwatu a sume yake, bai farfaɗo ba, bai ma san a halin da yake ciki ba. Ko da Wurshiba ta fuskanci cewa Urwatu ya zubar da jini, sai ta yi tunanin ƙara masa jini a jikinsa. Nan take ta sake buɗe jakar guzurinta, ta ɗauko wata allurar tsafi doguwa, sai ta kwanta dab da Urwatu, sannan ta caka allurar a ciki. Take Wurshiba ta caka wannan allura ta tsafi a hannunta, sannan kuma ta caka ƙarshen allura a jikin hannun Urwatu. Take ta kwanta a kusa da shi. Take jininta ya fara shiga jikin Urwatu ta cikin wannan allurar ta tsafi. A daidai wannan lokaci ne Urwatu ya farfaɗo daga dogon suman da ya yi. Ko da ya buɗe idanunsa ya tsinci kansa a kwance rubda ciki kuma babu riga a jikinsa, sai ya miƙe zumbur a tsorace. Amma da ya yi arba da Urshiba a zaune dab da shi, sai ya koma ya zauna yana mai kallonta cikin alamun tsoro da rashin yarda. Ya ce, "Menene ya faru bayan mun faɗa cikin wannan ƙaton ramin mai zurfin tsiya? Ya aka yi na ganni a tuɓe? Ina rigata take? Me kika yi mini?" Sa'ad da Wurshiba ta ji waɗannan tambayoyi, sai ta yi dariya, sannan ta ce, "Tambayoyinka sun yi yawa, amma ba zan iya zaɓa ma dukkansu ba, sai dai ka zaɓi ɗaya wadda ka fi so a ciki na zaɓa ma ita." Urwatu ya ce, "Na zaɓi ki gaya min cewa me yasa aka tuɓe min riga." Urshiba ta ce, "Rayuwar."
A nan za mu dakata da kawo muku wannan littafin naku mai suna Takobin Ajali. Za ku iya bibiyar mu a tashar mu wadda take kan manhajan YouTube channel mai suna Gidan Littafi TV, wadda muke kawo muku littattafai na yaƙi da labarai kala-kala. Allah ka yi dubin dubin salati ga shugaba jagaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka haskaka kabarin Annabi da turare mai tashin ƙamshi. Allah ka bar mu da Annabi.
Allah ka sa mu ziyarci Annabi. Allah ka kashe mu muna ƙaunar Annabi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum. Sai an ku.